Abin da ake nufi da sauƙi ba a ban mutane su sangarce ba, ba duk abin da kowa yake so za a yi mushi ba. Abin da ake nufi da sauƙi shine a tafiyar da mutane abin da Allah yake so da manzansa, to kuma Allah da manzansa sauƙi suke so. Idan wani abu ya kama a tafiyar da mutane ta hanya mafi sauƙi, kar a matsa masu. Duk wanda ya matsa masu to ya sani manzon Allah ya riga ya yi addu'a tun kafin a samar da mu, kuma addu'ar manzon Allah tuni Allah ya riga ya karɓe ta. Ƙila mutane za su ga waɗansu suna zaluntar mutane, suna cin mutuncinsu, suna hana su sakat, kuma a gansu suna walwala. A'a, ita wannan jarrabawai da kuma wato matsawai za ta iya faruwa a jikin mutum, jikin shi kullum ba lafiya. Za ta iya faruwa a cikin zuciyar mutum, zuciyarsa kullum ba natsuwa. Za ta iya faruwa a cikin ƙirjin mutum ko a cikin iyalin mutum. So da yawa ma wani tsananin zai faru ga irin wa'annan mutanen, mutane ba su ganin haka, amma zuciyar shi tana ta tafarfasa da wuta wadda kuma Allah kaɗai ya san iyakarta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce masu tausayi Allah yana tausayinsu, da haka ku tausaya wa mutane a duniyan nan, shi kuma Allah sai ya tausaya muku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi ya ce Banu Isra'il ya kasance annabawa suna shugabantarsu, annabawa su ne shugabanninsu. Duk sanda wani annabi ya tafi sai wani annabin ya zo. Sai manzon Allah ya ce amma a bayan ni wani annabi ba zai zo ba. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, to suwa za su kasance a bayan kai? Sai ya ce za a samu halifofi za su yawa. Sai suka ce to manzon Allah ya zami ga su da yawa? Sai ya ce ku yi mubaya'a ga duk shugaban da aka tabbatar da shi a karan farko. Haka duk wanda ya zama shugaba a yi mushi mubaya'a, kada a yi ma nabi mubaya'a. Sannan haƙƙin da yake naku ne wanda ya kamata ku basu, ku basu. Haƙƙin su da suka hana ku, to Allah zai tambaye su, dan Allah bai yarda da zalunci ba. A cikin hadisin manzon Allah ya ce tasusuhumul anbiya, annabawa za su shugabance su. Kalmar tasus shine aka samu kalmar siyasa da muke ji. Sai wannan ya nuna mana cewa addinin musulunci a kowane wuri, a kowane zamani da siyasa yake tafiya. Kuma za mu samu lokaci hudubobi a jere wasu lokuta insha Allah za mu ji dukkanin bayanan da musulunci ya tsara mana akan wannan. Amma siyasar addinin musulunci ita ce siyasa ta gaskiya mai amfani, wadda ake zaɓen mutane na ƙwarai masu amfani ga al'umma, kuma su zo su amfani mutanen, ba waɗanda suke azzalumai ba, waɗanda kansu kaɗai suka sani. Ita wannan siyasar da muke a kanta, waɗanda kafirai maƙiya addini suka cusa mana, sun sanya ta ne mai ƙarfi ya ci gaba da yin ƙarfi, mara ƙarfi kuma a danne shi. Amma a bayyane suna gaya muku ba haka bane, amma a zahiri haka ne, domin haka ake yi a duniya, kuma haka aka ci gaba dai ba su ce komi ba. Ya ku yan uwana, mu yi ƙoƙari gwargwadon ikonmu, duk abin da ya zama muna iyawa wanda za mu sami yarda Allah mu yi shi, domin shugabancin nan dole sai mun rayu a cikinsa, ba wanda zai rayu babu shugaba. To shugabancin nan a yi ƙoƙari duk abin da yake mummuna ta ɓangaren siyasan nan mu canja shi da kyakkyawa, domin addininmu na musulunci ya gaya mana meye mai kyau, ya kuma gaya mana abin da ba shi da kyau. Kada mu kuskura mu zama makami a hannun abokan gaba. Mu ne makaman, kuma suna a hannun abokan gabanmu, kuma su yi aiki da mu su karkashe mu. Kada mu yadda da haka. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmi, Allah ya ƙasƙantar da mushrikai da kuma shirka, Allah ya tsare wa'innan garuruwan namu daga dukkanin fitintunu wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Allah ya dawwama mana da aminci da kuma zaman lafiya. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, Allah ya warkar da su. Mamatan mu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya tsallake kurakuransu, Allah ya karɓa mana dukkanin ayyuka na ƙwarai. Halin da musulmi suke ciki na kunci Allah ya yaye masu. Dukkanin wanda yake cikin wani bala'i Allah ya yaye masa. Ya Allah ka sanya zukatanmu su zama na ƙwarai, wanda za su riƙa fahimta alheri kuma suna aikata alkhairin ya Allah. Ya Allah ka sanya zukatanmu su fahimci sharri kuma su kauce ma sharrin ya Allah. Allah ka sa mana basira mu fahimci addini yadda ya kamata. Allah ka sa mu zama masu kyakkyawan zato da kuma kyakkyawan aiki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa qumu ila salati yarhamukumullah.